Wanda aka ce mai gaskiya, sai ga shi shi Allah ya ba shi mulkin ya shekara 8, banda tambele da taɓargaza babu abin da ya yi sai ɓanna. Wanda ke ƙarƙashin mulkinka an shaide su da rashin imani, an shaide su da rashin gaskiya, almundahana iri-iri a ƙarƙashin mulkin kai da ka kira mai gaskiya, ka kira wasu ba masu gaskiya ba. Wannan abin da aka yi, sai Allah ya bar mutanen Najeriya da wanda suke ganin ya fi kowa. A wurin 2014, 2015 ana ganiyan haukan san Buhari don taɓin hankali ne. Kashi 90 cikin 100 na waɗanda suka goyi bayan Buhari kamun a yi zaɓe da bayan an yi zaɓe, taɓin hankali ne ya same su. Ka sa akwai ɗan taɓin hankalin da yake zuwa, an ce wal mugma alaiha ta yi fiƙa ko? To akwai waɗanda ai yake shiga cikin wata doguwar suma, ko ya shiga cikin maye ko buguwa ko wani magagi. To haka duk suka shiga. Taɓin hankali ne. Sai ga mutum ya warke kuma sai ta tunani ce kaman ba ni ba. Saboda ai taɓin hankali ne ta same su. Ka ce wai duk girman Najeriya mutum miliyan fiye da 200, ka ce wai mutum ɗaya ne mai gaskiya. A lokacin annabawa ma ba annabin da aka ce shi kaɗai ne Allah ya yarda da shi. Annabi Nuhu shi ne mafi karanci, amma an cewa ma amana ma'ahu illa qalil. Shi ma dole dai akwai kaɗan. Annabi Nuhu fa, annabin Allah, manzan Allah da aka aike shi aka halakar da mutane saboda shi, amma duk da haka an sami wasu da suka yi imani da shi. Duk kafircin Fir'auna, a gidan shi an sami mumin ali Fir'auna. Duk kafircin shi, kaga a gidan shi da wanda ya saba da abin da yake bi. To amma a kan Buhari wannan wayo, in aka ce Allah ya ba Buhari, ka ce a Allah dai ya zaba mana mafi alheri, ai munafiki ne kai, ai munafiki ne kai. To sai ga munafincin ya fito a fili. Ka ji shekaran jiya ai na daba jiya kai, ai kaga Kashim Shettima, mataimakin shugaban kasa, ya je har Daura, ya dawo da shi Kaduna. Gwamnatin tarayya ta gyara mai gidan shi na Kaduna, an kashe mai makudan kuɗi, an ba shi makudan kuɗi, an dawo da shi Kaduna. Kuma ba ko ya dawo Kaduna ba ne, kakka ɗauka wai gwamnati don ta gama gidan ne ya dawo Kaduna. An yi abin ne na ɓadda bami. Gaskiyan magana shine 'yan ta'adda sun yi yawa a yankin Jibiya da yankin Daura ɗin. Yanzu kana shiga ran about ɗin da zaka tafi hanyar Magama daga Katsina, hanyar zaka miƙe Magaman Jibiya na wannan, to da ka zo kamun ka kai barikin nan yau, to daga nan gurin akwai wani amini na, Alhaji Ahmad, sarkin fadan Wazirin Katsina, ya ce min ƙarfe 6 an rufe gurin, ba abi. 6 in ta maka an kulle gurin, ba za a bi ba. Daga nan har Jibi, har Magama, har Jibiyan ba za ka bi ba. Sai dai wanda za su bullo ta ɗan batta, ban sani ba ko kila su ana bullowa. Amma dama magana ta Zamfara dama na aika san ita automatic ne dama. To yan ta'addan ne sun yi yawa. Duk zaman nan da ya shekara 2 ba mata ba ɗa ba kowa, sai dai wani biya tashi su je su gan shi su tafi su ƙyale shi. Yana can tsugune kaman wata mujiya. To abin ne yanzu su gwamnati suna ganin gwamma a ɗauke shi daga nan, shi yasa aka gyara gidan, aka kammala abin da ake, aka ɗauko shi, domin in wani abu na Allah ya kyauta na 'yan ta'addan suka kawo hari ya shafe shi, ai kaga da kunya tsohon shugaban ƙasa kuma. To shi sanya shi mataimakin shugaban ƙasa ya je aka ɗauko shi, aka zo Katsina aka ɗauko shi, aka kawo shi Kaduna, aka zo aka jingine shi, a jingine shi aka yi a Kaduna shi ma, astagfirullah. To kaga wannan darasi ne Allah ya nuna mana. Wanda aka ce mai gaskiya, sai ga shi shi Allah ya ba shi mulkin ya shekara 8, banda tambele da taɓargaza babu abin da ya yi sai ɓanna. Wanda ke ƙarƙashin mulkin ka an shaide su da rashin imani, an shaide su da rashin gaskiya, almundahana iri-iri a ƙarƙashin mulkin kai da ka kira mai gaskiya, ka kira wasu ba masu gaskiya ba. Daga 1960 zuwa 2015 June, shekara 55 Najeriya, duk shugabannin da ta yi, bashin da suka ci bai wuce tiriliyan 9 ba da wani abu, bai kai tiriliyan 10 ba. Kai ka shekara 8 ka ci bashin da ya kai tiriliyan 20 da wani abu. Daga tara bashin mu sai da ya kai tiriliyan 20 da kurin bakwai ko da wani abu. Kaga kai kadai a shekara tara takwas nan da kai, ba kuma wani abu da za ka kawo ka ce yau al'umma sun samu sauƙi, ko akwai? Ba wani abu da za ka ce kama al'ummarka sun samu sauƙi na rayuwa. Neran mu ka duba karye wanda ta yi gabaki ɗaya.